رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin karatunmu na littafin Allah mai girma Alƙur'ani, kuma a tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu na 22 insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaka. A 23 23 23 karatunmu shine wannan na 23 insha Allah. Muna fatan ma kila in Allah ya ba mu iko rana ita yau sai a rihe karatun ran Juma'a. Rana ita yau ran Juma'a in Allah ya da za mu rihe karatu, amma saboda yanayin Juma'a za a fara tun ƙarfe 10 daidai, sai ya zama an gama kafin 12 dai, duk da wasu addu'o'i da duk abin da za a yi, wanda ya taho daga nesa ma ya koma gida insha Allah. Eh, ranar Juma'a za a rihe karatu, amma a haɗu ƙarfe 10 daidai, ba kamar yanzu da muke yi har da rabi har ta wuce ba. To Allah ya mana muwafaqa. A to malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allahu akbar. Alqur'ani ba Allah subhanahu wataala ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da wannan alqur'ani, ba wasa cikin alqur'ani, ba a saukar da shi da wasa ba. Kuma wa bil haqqi nazal, da gaskiya kuma ya sauka, ba wani wasa ko wani barna da ta cuɗanye shi. Shi gaskiya ne, gaskiya ta saukar da shi, ya sauka da gaskiya, an saukar da shi da gaskiya, kuma da gaskiya ya sauka, kuma da gaskiya yake tafiya. In ka bi shi ma ka zama mai gaskiya, in ka kauce mai ne ka zama mara gaskiya. Allah ka ba mu ikon bin alqur'ani sau da kafa. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Ya rasulullahi akbar. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqrahu ala an-nasi ala mukth. Duk yadda kafirai suke izgili suna cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, to in haka ne qur'anin yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, me ya hana a saukan mai da alqur'anin baki ɗaya ya kawo mana shi a dunkule, sai yau a ce kaza, gobe a ce kaza. Can Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka Rasulullahi kadan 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 kadan. Nan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa qur'anan faraqnahu, alqur'anin nan mun rarraba shi ne, muna saukar da shi kaɗan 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 gwargwadon buƙata. Litaqra'ahu 'ala an-nas, dan ka karanta shi ga mutane ala mukuth, a sannu sannu, a sannu sannu. In an wannan ya zo an fahimta, an haddace, an aikata, an san yadda za a aikata. Gobe kuma wani abu ya faru, ya saukar da wata sura ko wasu ayoyi, a fahimce su, a haddace su, a san me za a aikata game da su, a saba da aikin, sai kuma a sako da wasu. Haka kamar dai yadda surar yadda 'yan makaranta suke a makaranta. Yanzu ka tara ɗalibai ka ce bari ka karanta musu izu 10 rana ɗaya, don ka karanta to sun dai ji ka, amma in dai so kake a haddace a iya, ai ba a gane komai ba ko? Yawwa, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an saukan mai mashi jumlatan wahidan ba matsala. To amma mu al'umma mu ake yi wa alamukus din, ana yi, sahabbai na haddacewa, ɗaliban Annabi na haddacewa, ana Gane abin da ba a gane ba, ya Rasulullahi, wannan ayar da ta ce kaza ya kaza ya kaza, a fahimta, a aikata, a san yadda za a aikata. Sannan kuma wani abu ya ƙara faruwa sai kuma a sauko da ayoyin. Da haka da haka Alƙur'ani ya sauka cikin shekara 23. Wa qur'anan faraqnahu litaqrahu 'ala an-nasi 'ala mukuth. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi bai da matsala, ana iya saukan mai baki ɗayan. Lokacin da Allah subhanahu wataala yake turo Jibril yana gaya mai karatu, idan Jibril na karanta ma annabi, shi ma sai ya ta ƙoƙarin maimaitawa. Jibril na yi, shi ma yana yi. Sai annabi Allah subhanahu wataala ce, a'a ya Rasulullah, kai shiru kawai, ba wahal da kai za mu yi ba, kai dai ka saurara ka fa iza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Ka gani? Ko kuma wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kada ka sa garaje wajen alqur'ani, Jibril na faɗi kana faɗi, ba irin wannan ba ne. Kawai dai fa iza qara'na, in ka ji muna karanta maka shi, kai dai kai ta bin karatun kawai, kai ta sauraro. Summa inna alaina ba, sannan bayanin a hannunmu, a wajen mu yake kawai, kai dai ka saurara ka ji, da ka saurara ya zauna, sanu ƙuri'uka ne falatan sa kawai. Eh, za mu yi ta karantar da kai, ba za duk abin da ka ji ba za ka manta ba har abada. Ya zauna daren dakam dam. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hutar da annabi sai ya yi rubutu ya yi karatu. Allah ya hutar da annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ana biya mai yana maimaitawa. Duk Allah ya hutar da a ya dai saurara kamar rikoda, ana gamawa shikenan komai ya haɗu. Sallallahu alaihi wasallam. To don haka, amma mu al'umma, tunda mu ma mu ake saukan masaƙon kuma ana so mu kiyaye, shi yasa Allah ya ce faraqna wa qur'anan faraqna wa litaqra'u 'ala an-nasi 'ala mukuth. Muna saukar da shi kaɗan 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 gwargwadon buƙata yadda mutane za su iya kiyayewa, su haddace, su gane, su san me za su aikata. Wa nazzalnahu tanzila, mun sassaukar da shi sassaukarwa. Nazzalnahu, mun saukar da shi, mun sassaukar da shi sassaukarwa, wato da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, shi nazzala. In da ya ce anzala ko ya saukar baki ɗaya, amma nazzala akwai bambanci tsakanin anzala da nazzala. Anzala an saukar baki ɗaya kenan, nazzala kuwa ya sassaukar da shi kaɗan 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 kaɗan. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da alqur'ani nan saukarwa da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ya kammalu, har ta kai ranar da muka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai kuma ayoyi da suka biyo baya wanda ba na hukunce hukunce ba. Allah ya mana muwafaka. Na'am. Wala aminu
آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Na'am.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya ma mutanen da kake isan masako, al'ummarka. Kul, ka ce musu aminu bihi aw la tu'minu. Ku yi imani da wannan alqur'anin kamar yadda Allah ya ce ku yi imanin. Aw la tu'minu, ko kuma in kun ga dama ku ƙi yin imanin. Ba za ku cutar da Allah da komai ba. In ma ku ba ku yi imani ba, Yahudawa da sauransu ba ku yi imani ba, to wanda suka fi ku sun yi imani. Domin in ku kuna takama ku kuna da wai attaura, injila, kuna da wasu abubuwa, a'a, to innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba ilimi kafin zuwan alqur'ani, wanda ba su lalace ba, idza yutla alaihim, idan aka karanta musu alqur'ani, wanda yake ba yahude ko ba nasare na gaskiya, wanda bai lalace ya bi son zuciya ba, da an karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, sai su faɗi wajen haɓarsu suna sujada ga Allah, saboda sun ji zancen Allah, sun yi imani, sun san gaskiya ne. Wa yaqulu, sai ka ji suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'd rabbina la maf'ula, alƙawarin Ubangijinmu dama abun aiwatarwa ne, Allah bai saba alƙawari. Dama ya gaya mana cikin attaura yayi alƙawarin zai aiko man annabin ƙarshen zamani mai kaza mai kaza, gashi Allah ya kawo. Ya gaya mana cikin injila zai kawo aiko annabi mai kaza, mai kaza, mai littafi iri kaza, mai al'umma iri kaza, mai sifa iri kaza. Yau ga alƙawarin Allah ya cika, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, alƙawarin Ubangijinmu dama abun aiwatarwa ne, ba saɓani a cikin shi. Kenan wanda suka karance littattafan da suka gabata kafin Alƙur'ani, in dai ba su lalace suka bi son zuciya ba, to da an karanta musu Alƙur'ani sai kaga sun faɗi wajen haɓarsu, suna yi ma Allah sujada, suna tsarkake Allah, suna girmama Allah, cewa dama yayi alƙawarin zai aiko annabin ƙarshe mai kaza mai kaza, gashi kuma Allah ya kawo shi, sai su miƙa wuya. Wannan yana na har yanzu cikin Attaura, Injila. Duk wanda masanan Bible sani mai kyau, wanda ya san Bible sani mai kyau, ya san har yanzu duk canje-canje da cire-ciren da aka yi, har yanzu akwai ayoyi na nan a surori daban-daban wanda in dai za a tantance su, to dole za su yi ma direction ka zo ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole su yi ma ka zo ka karɓi Alqur'ani, sai dai son zuciya ya hana kawai. Ka gani? Allah ya ce wanda aka ba littafi gabanin Alqur'ani, in dai suna nan ba su lalace ba suka bi son zuciya, to da an karanta Alqur'ani sai su ji kawai alƙawarin Allah ya cika, sai su faɗi suna masu sujada, suna tsarkake Allah, su karɓa hannu biyu. Wa yakhruna lil azqani.
ويخرون للأذقان سجدا.
Yabkuna.
نعم، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allahu akbar. Bayan Allah ya ce wa yakhruna lil azqani sujadan, za su faɗi wajen haƙwarsu suna masu sujada ga Allah. Wa yaqulu subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Sai kuma dan Allah ya ƙara tabbatar da cewa bayan sun faɗin ma suna sujada kuma suna ma Allah kuka. Wa yakhruna lil azqani, suna faɗuwa wajen haɓarsu suna masu sujada din, kuma yabkuna, suna kuka saboda tuna jalalar Allah da tsarkakar Ubangiji. Wannan girmama Allah da suke yi da kaskantar da suka yi ga Allah da karɓar gaskiya da suka yi, wa yaziduhum khushu'a, sai wannan alqur'anin da suke sauraro sai ya ƙara musu khushu'an, tsoron Allah da natsuwar zuciya. Sun san dama alƙawarin da Allah ya yi gashi ya tabbata. To masu imani kenan. Amma kaga Ahlul kitabi yana takaman shi ba zai bi alqur'ani ba, shi ba zai bi Annabi Muhammad ba, yana da Attaura, yana da Injila, wannan ya baras, an sa shi a kwana. Eh, an sa shi a kwana, bai san Attaurar ba, bai san Injilar ba. Eh, an gaya mai abin da aka ga dama ya yadda. Amma mai ilimi wanda ya san komai, ya san yadda Attaurar take, yadda ya san abin da ke cikin Bible, ai ba zai tsaya na jayayya Alqur'ani ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Ko yayi jayayya, shi ya san ƙarya yake yi. Amma Ahlul kitabi na gaskiya wanda ba san zuciya suke bi ba, da sun ji Alqur'ani sai su zama kamar mutanen Nasarar Najran, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗa su can cikin Suratul Ma'ida ko yawa, yana cewa menene? Wa iza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaqulu rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Ba Yahude na gaskiya ko ba Nasare, in yaji an karanta Alqur'ani, suka ji abin da aka saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum, sai kaga idanuwansu kawai tafidu min ad-dam'i, suna kwarara da hawaye. Ka gani? Mimma arafu, saboda abin da suka sani na gaskiya. Sai kai suna cewa ya Ubangiji, mu ma mun yi imani, Allah ka rubuta mu cikin masu shaida, mun yadda. Kamar yadda Najashi sarkin Habasha yayi ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai yan gudun hijira, nan mushrikai masu bautar gunki sun uzura musu. Annabi ce kai ku ƙyale su, ku tafi can ƙasa Habasha, akwai wani sarki a can, shi sarkin ba musulmi ba ne amma ba nasare ne, Kirista ne, amma inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani sarki a can ba nasare ne, ba zai ba a cutar kowa a wajen shi, ku tafi can. Sahaba Annabi suka tafi, da sahaba Annabi suka tafi, sannan ya je ya karɓe su hannu biyu. Mushrikan Makka suka tura delegate da kyaututtuka irin na manyan mutane iri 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 iri. Za a je a abin nan, aka je gurin Najashi aka ce a'a, lalle lalle ya dawo musu da mutanensu, gudowa suka yi, sun yi rigima da mutanensu, a ba su su dawo da su. Suka faɗi maganganu na banza. Najashi ce to ai ba haka ake ba, baka mutane sun zo mun karɓe su, ba za mu ba mu ka ba da mutum kawai sai ka ji hujjoji.
Sai ka ji ta bakinsu, sai aka ɗauko aka kira su, ko ya aka yi, wa ya ce ku zo nan? Muhammadu ya ce mu zo nan. Me yasa ya aiko ku wajen, ya ce ku taho nan? Ya ce a ya ce mu taho wajenka, wajenka ba a zalunci, ba ka za ka bari a zalunci mutane. Bai ce haka ne. To aka yi ta magana har ta kai ga fagen aka ce to su suka kafiran Maka wakilan suka zunguro ma kansu rigima, suka ce ai suna faɗin wani abu game da Almasihu, suna faɗin wani abu game da Maryam, ga abin da suke cewa, suna cewa Masihu ɗan bawan Allah ne, suna cewa Maryam gashi gashi. To kaga sun zunguro mu kan. Sai Najashi ya ce to me suke faɗi game, me annabin kuke faɗi game da Isa da Maryam? Ce Ja'far bin Abi Talib ya ce to yadda manzon annabinmu yake gaya mana, in ka bani dama sai in karanta. Ya ce karanta. Ya kama kuma karanta mai suratu Maryam, tun daga inda Maryam take ibance tana ibada, har ɗaukar cikinta da mala'ika Jibril ya zo ya hura mata, har lokacin da ta haife shi, har lokacin da Annabi Isa ya magana. Kan ya gama, Najashi idan shi ya cika da hawaye yana zuba. Kaji Ahlul kitabi na gaskiya, kaji kiristocin gaskiya wanda son zuciya bai kwashe su ba. Ana gamawa ya ce kai, wannan abin da kuke karanta da wanda Muhammadu ke karantawa da wanda Annabi Isa ya zo da shi guri ɗaya suka fito, ba bambanci. Ya ɗau wani ɗan tsinke ya ce ba bambanci tsakanin wannan da annabin da Annabi Isa ya zo da shi, ko kamar wannan babu. Ya ce mawakilan kafiran Maka, kai ku tafi, waɗannan mutanen ba zan ba ku su ba, ko da kun kawo mun manya-manyan duwatsu na zinare ba zan ba ku su ba. Ya ce ku je ku rayu a ƙasata kuna amintattu har radda annabinku ya ce ku tafi. To ka gani, ma'ana abin da yasa na kawo wannan magana cewa innal ladina utul kitabi min qablihi, Ahlul kitabi na gaskiya wanda kafin Alqur'ani sun san Taura da Injila, idan aka karanta musu Alqur'ani, in dai ba a yaudarar da tunaninsu san zuciya ya shiga ba, shine Allah ce yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Amma idan dama Bible din kai kana karantawa ne a buɗe inda ake so a karanta ma, a bugar da tunaninka, a ce maka musulunci kaza kaza, musulmi kaza kaza, Muhammadin ma kaza, Qur'anin ma kaza, a gaya ma abin da ake so, shikenan kai sunanka Kirista, ba sai kai ta shawara kancinka ba. Ka san Bible din da kyau, ka nemi masanan shi su karanta ma ko ina da ina, in ka gani in baka musulunta ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Qul da Allah.
ادعوا الله أو ادعوا الرحمن.
Na'am.
أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها. وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allahu akbar. Kuma in mutum yana kiristanci ne, yana gani gani, to yanzu muna da wani masanin Bible, rabaran ne amma ya dawo musulmi, muna da shi, ka zo ku goga, ya gaya maka inda aka ce, inda Bible ya ce ka taho kai musulmi, ka rungumi Alqur'ani, ka yadda da Annabi Muhammad. In kai baka gano ba, ka zo mu a nuna maka. Allah ya sa mu dace. Walidu Allah, Allah subhanahu wataala ce ku kira Allah, awudu ar-Rahman, ko ku kira Ar-Rahman, duk sunayen Allah ne. Ayyan mata da duk wanda kuka kira cikin sunayen Allah, duk Allah ne. Domin falawul asma'ul husna, Allah yana da sunaye ma kyawawa, ba ma Allahu Ar-Rahman ba, akwai sunayen Allah da nan kyawawa da yawa. Duk wanda ka kira sifa ashe ta Allah. Wannan kafirai suke cewa sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ar-Rahman, yana kira ya Allahu ya Rahman, ko a cikin ayoyin kalmomi na zuwa da Ar-Rahman. Suka ce oh to ai shi Muhammadu shi ma yana cewa abota mu Allah ɗaya, to ai shi ma Allah nashi biyu ne, wani lokaci ya ce Allahu, wani lokaci ya ce Ar-Rahmanu. Shine Allah ya ce to gaya musu ka ce ai da Allahu da Ar-Rahmanu duk ɗaya ne. Ud'u Allah, ku kira Allah, aw ud'u Ar-Rahman, ko ku kira Ar-Rahman, duk ɗaya ne. Ayyan mata da duk wanda ku kira sunan Allah ne, ba waɗanda.
Dawuda ne, duk sun zo suna nan. Kuma duk mafi yawan musulmi duk an san su, asma'ullahi husna. To kuma ba su kenan ba sunayen Allah, sunayen Allah na nan da yawa, waɗanda akwai waɗanda Allah yake ɓanci wasu annabawa da su, akwai wanda yake ɓanci wasu bayin shi da su, akwai wanda yake ɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, akwai duk ga nan Allah ya saukar da wasu sunayen a wasu littattafai, bai zo da su a wasu littattafai ba. Saboda ka sunayen Allah suna da yawa. Duk wanda ka tabbatar suna ne mai kyau, mai nuna kamala da isa ta Allah, ka kira shi, to sifa ce ta Allah, ka kira shi da shi. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Haka nan kuma wala tajhar bi salatika, kada ka bayyanar da karatun sallarka da ƙarfi da yawa. Wala tukhafit biha, kada kuma kai ƙasa ƙasa da ita yadda waɗanda kake tare da su ba za su ji ba. Maimakon haka wabtagi baina zalika sabila, ka nemi wata hanya matsakaiciya tsakanin ɗaga murya da kuma yin ƙasa ƙasa, tsaka tsakiya kenan. Da yawan masu tafsiri sun ce dalilin wannan aya, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama na karatu cikin dare ko a sallah ko yana karanta dai Alqur'ani, kafiran Makka da sun ji yana yi sai a riƙa zagin Alƙur'ani, ana zagin wanda ya saukar da Alƙur'anin saboda suna ji. Shine Allah ya ce yayi ƙasa ƙasa yadda su ba za su jiyo ba, kuma kada ya ɓoye yadda kuma wanda na tare da shi ba za su ji abin da yake yi ba. A yi tsaka-tsakiya, waɗanda ake tare da su suna ji, na nesa kuma wanda za su yi zagi ba su ma ji ba balle su yi zagi. To shine in za ka yi karatu ko za ka yi ƙiyamun laili, to a yi matsakaici, ba sai ka ɓoye ba, ba kuma sai ka ɗaga da ƙarfi ba. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hito da daddare ya wuce gidan Abubakar, sai na Abubakar ya ji yana ta ƙiyamun laili, amma ba a jin abin da yake cewa, can ƙasa ƙasa yake karatun shi. Ya wuce kuma gidan Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar shi kuma yana ɗaga murya sosai ko ina ana jin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tambaye su da sai, kai Abubakar, kana yin karatu ba a jin me kake cewa? Ce to ya Rasulullah, ai wanda nake gane da shi ya san abin da nake cewa, ba sai na ɗaga ba. To kai kuma Umar kana yi duk makota na ji. Ya ce haka ne ya Rasulullahi, ina yi dan in turmuza hancin shaiɗan, in tada masu bacci, in samu yarda Allah. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai Umar ka ɗan yi ƙasa ƙasa, kai kuma Abubakar ka ɗan ɗaga, a haɗu a tsakiya. To shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. To kun ji yadda ake yi. Na'am.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Allahu akbar. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Wa qul, kace ya Rasulullahi, kace alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Allah yana yabon kanshi da kanshi kafin wata halitta ta yabe shi. Ubangiji yana koya mana mu yabe shi, amma ko ba mu yabe shi ba, shi ya yabi kanshi da kanshi kafin ma wani abin halitta ya ce zai yabe shi. Wa qul, kace alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi lam yattakhiz waladan, wanda bai riki wani ɗa ba. Lam yattakhiz waladan, Allah bai riki ɗa ba. Ma'ana bai riƙe ɗa ba, ya ma hi kai mubalaga da ce magana bai haihu ba ma ai bata taso ba. Allah bai da ɗa. To lam yattakhiz waladan, tana iya yiwa ko baka haihu ba ka ɗauki wani ka ce na riƙe shi a matsayin ɗa ko? To Allah bai haihu ba kuma bai ɗau wani ya riƙe shi ya ce wannan na riƙe shi a matsayin ɗa ba. Allah bai yi wannan ba. Lam yattakhiz waladan, bai riƙe ɗa ya ce wannan na riƙe shi a matsayin ɗa ba, bayan dama an san bai haihu ba. Saboda haka Allah bai da buƙatar ɗa, bai da buƙatar mata, bai da buƙatar agaji wajen kowa. Me yasa ake neman, mutum ke neman ɗa?
Saboda abubuwa da yawa. Za ka mutu, kana so a gaje ka, kana buƙatar ɗa. Kan ka mutu za ka yi rauni, kana buƙatar a taimake ka, kana buƙatar ‘ya'ya, don sanda kai rauni kai kuma su taimake ka, ko ba haka ba? To shi Allah wanne yake da buƙata a nan ciki? Allah dai bai mutuwa balle ya nemi magaji, kuma bai gajiya balle ya nemi mata, bai tsufa balle ya nemi mai wanda zai tallabe shi, bai gajiya balle ya nemi wanda zai taimaka mashi. To me zai ci da ɗa? Lam yattakhiz waladan, kuma wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah subhanahu wataala ba ya da abokin tarayya a mulkin shi, shi kadai ne. Ko ƴan majalisa ba ya da su, ko bai da ƴan majalisa wanda za a ce su taru su ba shi shawara, babu. Kuma bai da dufti, bai da dufti wanda za a ce to ina za shi balle a ce ga mataimakin shi in baya nan yayi. Allah zai tafi wani guri ne? Bai da mataimaki, ba mai ba shi shawara. Da abin da kake so ya dai ka roƙai in ya so ya yi maka, ba Allah shawara subhanahu wata'ala. Lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun, bai da wani abokin tarayya cikin mulkin shi. Mulkin shi shi kadai ne, ba wani wanda ya isa ya daga ko tsinke ya ce wannan nawa ne ba na Allah ba ne. Ko akwai? In akwai mai wani abu ko da kamar tsinke ne wanda ba na Allah ba ne, a faɗe shi mu ji, akwai shi? Babu shi. Saboda haka walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da abokin tarayya. Inda yana da abokin tarayya, in ya ce kaza nawa ne, wani ya ce to ai mu bi ke da shi, ko kuma ai ni abu kaza ni ma daga ciki abu kaza nawa ne. To ba wanda ya isa, ba mai wannan, shi kadai ne. Lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sama da ƙasa da duk abin da zaka gani ka tuno ko ka ji, da wanda ka sai da wanda baka sai ba, duk na Allah ne, ba mai shi. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli. Kuma Allah ba ya da wani majibinci, wani mataimaki wanda yake so ya taimake shi min adh-dhulli, saboda kaskanci, saboda ya kaskanta yana neman wani ya taimakai, ko ya gajiya yana neman wani ya taimakai. Ba wannan, ba wannan, ba wani wanda zai ce shi ke taimaka ma Allah wajen ɓangare kaza, babu shi. Saboda haka shi Allah kawai wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa ta ƙarshe. Ka girmama Allah girmamawa ta ƙarshe, ba wani mai girma sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ƙara mana imani. To wannan shine ƙarshen suratul Isra, da fatan Allah ya amfane mu da abin da muka karanta, ya yafe mana wanda muka faɗi ba daidai ba, wanda muka yi kuskure ya ganar da mu. Yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Kahf, sura mai zancen waliyan Allah, ba annabawa ba, amma waliyai ne na Allah, wanda Allah suka miƙa al'amarinsu ga Allah, Allah kuma ya karɓe su ya ba su karama. Dole ka yadda Allah na da waliyai, dole ka yadda waliyai na da karamomi da Allah ke ba su na ban mamaki. Allah ka yadda da mu, ka sa mu cikin masoyanka. Malam, bismillah.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Qayyima.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allahu akbar. To, wannan sura ita ce suratul Kahf. An ce mata suratul Kahfi saboda akwai kissa Ashabul Kahfi a cikinta, ma'abuta kogo, wanda wani kafirin sarki ya uzura musu yana neman ko su kafirce ma Allah ko a kashe su. Suka gudu suka shige wani kogon dutse. Allah ya sanya musu bacci shekara 309, sannan kuma Allah ya tado su. Daidai lokacin da Allah ya tado su kuma ana takaddama, akwai wani sarki, waɗancan sarakun da an ma manta da su shekara 309, wasu sababbin sarakuna an yi, an yi, an yi, an zo zamanin wani sarki Wanda shi yana nuna ma mutanen shi cewa Allah kaɗai ne, in an mutu za a tashi. Wasu na cewa ƙarya ne. To shine Allah ya tada su a daidai lokacin don ya nuna ma mutanen lokacin in an mutu za a tashi. Ga ma wasu ba mutu ba ma tashin kiyama ba, amma ga wasu sun kwanta shekara 309 a matsayin bacci, kuma gashi Allah ya tada su dan Allah ya nuna aya. Yawwa, kuma ya nuna mana cewa tsaya ma Allah shi ke sa a samu daraja wajen Allah, a samu karama. Za a je da waɗannan bayan Allah suka doge, suka haƙura da komai na rayuwa, suka tsaya ma Allah kyam, Allah kuma ya tsaya musu. Kai ba ma su mutanen ba, za ku ji kare ma da ya bi su yana tare da bayan Allah nan, shi ma karen sai Allah ya ba shi karama. Wannan shekara 309 da aka yi tare da karen aka yi, shi ma bai mutu ba, bacci yake kawai, yana kwance shi yana hutawa. Kare ya bi su bayan Allah ne wanda suka miƙa al'amarinsu ga Allah. Saboda haka in ka samu wani wanda ya miƙa al'amarin shi ga Allah, bawan Allah wanda ya nufi Allah sosai, kama gezan shi ka riƙe, kai ma za ka zama na Allah. Kai ma za ka zama na Allah. Sai dai kawai matsalar guda ɗaya ce, ka gane waye na Allah tukunna. Waye na Allah? Dan yan damfara na nan sun yi yawa. Mutum ya nuna ma Allah, a zo a tafi wajen Allah, in ka bi shi sai kaga kawai surkullen duniyar shi yake son ya ɗora ka a kai. Ku ta tahiya, ya tara ku ya nuna muku duniya, shi ya ci duniya, ko kuma ya wawaitar da tunaninku. Amma da in ka tabbatar wannan mutum na Allah ne, ya fuskanci Allah gadan-gadan, to ka bi shi, kai ma sai ka zama na Allah. Wata bi sabila man anaba ilayya, ko? Yau kaga kare ma da ya bi bayan Allah da suka nufi Allah, karen ya samu karama wajen Allah. Allah ya sa mu dace. To sai an kira ta suratul kahf. Kahf wato babban kogo na cikin dutse wanda mutane sa iya shiga har su yi wasu abubuwa. Yana da bambanci da ghar. Ghar ɗan ƙarami kenan mara girma, amma a ce kahf babba ne, ya zama ciki kaman ɗaki ko ɗakuna. Da saboda haka shi yasa aka ba sura suratul kahfi, kuma Makkiya ce, a Maka aka saukar da ita, ayoyinta 109 ko 105 ko? Yau 105 a bisa irin wannan riwayar ƙira'an da Malam Majabaki ya karanta ta Warshu, 105 ne su ayoyinta. Tana farawa da Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda kowace sura take farawa da Bismillahir rahmanir rahim in banda Bara'a, suratul Tauba. Kuma ita bismillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani muhimmin abu za a fara a yi shi da bismillah. Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar. Duk wani al'amari mai muhimmanci in ba a fara shi da sunan Allah ba, ba ambaci sunan Allah lokacin da za a fara shi ba, to zai zama mai yankakkiyar albarka. Saboda haka duk muhimmin abu in za ka yi, ka fara da bismillah, ka ambaci sunan Allah, ko meye sai ya zama mai albarka. Allah ya sa mu zama masu albarka. Allah subhanahu wataala yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah, godiya da yabo duka sun tabbata ga Allah wanda yake mahaliccin sama da ƙasa, mai kowa mai komai, subhanahu wata'ala. Godiya da yabo sun tabbata gare shi. Allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar da littafi ga bawan shi. Da ya saukar da littafi ga bawan shi ko walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya mu wannan littafin karkata ba ko ɗaya, ba kwana. In ka ji an ce ba kwana, to Alqur'ani kenan, shine ba kwana. Walam yaj'al lahu iwajan, Allah bai sanya mu Alqur'ani wata kwana ba, miƙe yake tas, qayyiman, miƙaƙƙe ne kan hanya yake ta Allah. Idan Allah ya ce kitaba a cikin Alqur'ani, ba sai ka ce wanne ba, ko anzala ala abdi kitaba, ba sai ka ce wanne littafin ba. Ala abdihi, ya saukar da littafi ga bawan shi, ba za ka ce wani bawan nashi ba, ka san wane ne? Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Duk a Alqur'ani in dai kaji an ce, in kaji Allah ya ce bawan shi ko ya ce bawan mu, Ko ya ce bawan Allah kawai, bai faɗi sunan kowa ba, to Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. In wani Allah yake nihi ba Annabi Muhammadu ba, sai ya faɗi ma sunan shi. An gane ko? Tabarakal ladzi nazzala furqana ala abdihi, ba sai ya ce ma wani ba, kai ka san kowa ya. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakunu alayhi libada. Abdullahi ba za ka ce to wanne ba. Wa in kuntum fi rabbin ma nazzalna ala abdina, ba za ka ce wanne ba. Kamar nan alhamdulillah alladhi anzala kitaba ala abdihi fa auha ila abdihi ma auha. Idan Allah ya ce bawan shi ko bawan mu ko bawan Allah, kai tsaye bai ce kowa ba, to ka san Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Kaman Allah ya nema Annabi sallallahu alaihi wasallam alkunya na ambaton sunan shi kwatsam haka. Kamar yadda zaka duba ka ba inda Allah ke cewa ya Muhammadu ko ya Ahmadu, sai dai ce ya Rasulullah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu. Ka gani? Ya ayyuhal ladhi, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Amma ba inda zaka ce ya Muhammadu, tare da kuma shi ma ake saukan mu alqur'anin. Amma in wani annabin za a kira, za a ba da kissar shi, sai ga ana cewa ya Musa, ya Isa, ya Harunu, ya Ibrahim, ya Nuhu, ya Lutu, ya Salihu, ko duk ga nan shi cikin alqur'ani, amma ba ya Muhammadu ko ɗaya. Amma fa akwai sunan Annabi Muhammadin a gurare guda huɗu zuwa biyar, amma ba da ya'un nida'i kira haka wa na ya kaiwa ne. To Allah yana nuna mana girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kamar shi ma bawan shi ne, wata abin da ya mai ba daidai ne, amma yana girmama shi ne mai alkunya, bai mai kiran mafarauta, in ji Bahaushe ko? To haka ma sai ka ga Allah, kamar Allah na jin kunyan faɗin sunan Annabi Muhammadin ne, saboda ai an san shi, da an faɗi ka sani ko? Kamar misali yaro ne ka tambaye waye kaza, ya ce babana. Babana ba ya ce maka babana wane ba ko? Kaga girmama baban shi yake, shi baban shi ne. To a wannan shi Allah shi bawan shi ne, amma kuma yana girmama shi saboda ya nuna mana mu mu girmama shi sallallahu alaihi wasallama. Amma idan wani zai ambata yake ce wa zakur, ka gani, wa zakur fil kitabi Ibrahim, wa zakur fil kitabi Musa, koko a ma'ana menene yake cewa zikirur rahmat rabbika abdahu, ashe yana magana abdahu ne ko? Zikirur rahmat rabbika abdahu, sai ce Zakariya. To ka san ba Annabi Muhammad ba ne ko? Wa zakur abdana Dawud zal'aid innahu awwab. Ka gani? Wa zakur ibadana, sai ce Ibrahim wal yasa wa dhal kifil ko? To inda Allah ya ce bawan mu, in ba annabi yake nihi ba zai ce wane bawan mu wane, yayin da Allah ya abu kaza da bawan shi wane. Amma in Annabi Muhammad ya ce bawan shi kawai, bawan mu, ka gani, sallallahu alaihi wasallama. To godiya ta tabbata da yabo ga Allah wanda ya saukar da Alqur'ani ga bawan shi, ya saukar da littafin Alqur'ani ga bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sanya ma littafin wata karkata ba. Shi Alqur'ani bai da karkata a karatun shi, bai da karkata a bayanin shi, bai da karkata a fassarar shi, bai da karkata a wajen aiki da shi, bai da karkata wajen tafiyar shi. In dai ka riƙe gezar shi sai ka ji ka cikin aljanna insha Allah. In ka ga karkata to kai ka karkace mashi, ba shi ya karkace da kai ba, kai ka karkace da shi, kai ne in ka karkace mai kuma sai ka tafi inda baka so. Allah ya kiyaye mu. Qayyiman, shi miƙaƙƙen littafi ne. Duk wanda ke son ya bi daidai to ya zo ya bi Alqur'ani. Ina masu mulki, ana son tsarin mulki ya tafi daidai, a zo a yi na Alqur'ani. Yanzu za a ga mulki ya tafi daidai. Ɗan kasuwa, zo ka bi Alqur'ani, kasuwancin ka ya tafi daidai. Ka gani? Mai ibada dama in ba da Qur'anin ba dama ba za a ansa ba. In kana so ka yi ta daidai, zo ka saurari Alqur'ani. Komai kake son ka yi, zo ka saurari Alqur'ani, sai ya nuna ma hanya ka tafi daidai, saboda shi qayyiman ne, miƙaƙƙe ne, duk inda zai nuna ma ka bi daidai ne. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Shi wannan Alqur'ani yana shiryar da mutane zuwa ga hanya wadda take mafi daidai, ba ma mai daidai ba, a mafi daidai. Allah ka azurta mu da bin Alqur'ani.
Liyunzira ba'asan shadidan min ladunhu, dan Allah ya saka mu annabi wannan alqur'ani dan yi ma mutane gargaɗi da wata azaba mai tsanani a wajen Allah in ba su yi imani ba. Wai bashiral mu'minin alladhina ya'maluna salihati, ya kuma yi bushara ga waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka masu kyau. Wai bashiral mu'minin alladhina ya'maluna salihati, yayi bushara ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyuka masu kyau irin wanda Allah ya ce a yi. Anna lahum ajran hasana, cewa lallai Allah ya musu alƙawarin suna da wani sakamako kyakkyawa, shine za su shiga gidan aljanna su ji daɗin su, kuma in suka shiga cikin aljanna ɗin makithina fihi abada.
ماكثين فيه أبدا.
Wa yunzira.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Yau in suka shiga cikin ajran hasana na wanda shine aljanna ɗin nan, makithina fihi abadan, za su zama masu zama a cikin wannan sakamako na aljanna har abada. Ka san daɗin aljanna kenan, a ce za ka zauna har abada, saɓanin daɗin duniya. Daɗin duniya ko me ka samu to cikin fargaba kake, fargaban kai ya ƙare, fargaban kakka mutu ka bar shi, fargaban ka a kawo ma wani hari. In dai jin daɗin duniya ne bai ɗorewa. Ko in kuɗi ka tara komai yawansu, kullum fargaba kake kada su ƙare ka shiga matsala ko ka mutu ka bar su. Ka san mutuwa tana iya zuwa koyaushe. To saboda haka wannan abun biyu ba za su baka ka ji daɗin duniyar ba ma. In mulki ne haka ne, da ka hau mulki to shikenan, ana ganin kana cikin jin daɗi, kai kuma fargaba ta dame ka. Balle ma irin mulkin yanzu wanda daga radda ka hau ka san radda za ka sauka, ko ba haka ba? Akwai wani ko a BBC ne ko a America, wani mai shiri ɗan jarida, kullum ya yi shirin shi sai ya ce wai zai gaya ma 'yan siyasa wanda ke a madafan iko, yau fa sauran kwanan ka 100 kaza da kaza da kaza da kaza. Kullum sai ya faɗi duk sanda zai yi shiri. Saboda haka yana maka lissahi, in kana ganin za ka shekara 4, to da ka yi wata ɗaya ya ce maka to yau sauran kwanan ka 100 da dubu da kaza da kaza. In kun saurari yana nan yana faɗi, ana jin shi ko? To kaga, to kai ma da ka hau ka san yaushe ne za ka sauka. Saboda haka kuke ganin dan duniya ba ta da amana, ko kai shugaban ƙasa ne da ka hau yanzu, shugaban ƙasar mu na yanzu ba ta wannan tenuwa yake ba. Yanzu duk tunanin shi da na masoyan shi, duk tunanin ya koma shekara 4 nan na gaba ake hari, ya za a yi, fargaba ake yanzu za a haye ko ba za a haye ba. Yanzu kan an riga an kama, ba ma a tunanin to za a kai wancan shekaran ko ba za a kai ba. A'a, kawai shirye-shiryen ya za a yi dai a haye in shekarar ta zo ake. Haka gwamnoni, haka 'yan majalisu, haka sanators, ko ba haka ba ne yanzu? Kowa yanzu in dai ya ci yana kai to hankalin shi ya kwanta a nan waje, amma kuma fargaba, wata sabuwar fargaba kuma ta zo. Shekara 4 mai zuwa ya za ta kasance? An gama shirin wannan shekara 4, yanzu ta gaba ake tunani. Ɗan adam kenan bai ma tunanin to zai kai shekara 4 ko ba zai kai ba. Amma yana ana nan ana ta shirye-shiryen shekara 4 nan gaba ko biyu ma yanzu, tunda har an yi biyu ai ko har an yi biyu saura biyu, to kaga fargaban kullun karuwa take. To banda aljanna, abin da ya zana kawo nan banda aljanna ita ba haka ba ne. Ita aljanna in Allah subhanahu wataala ya saka ka cikin ni'iman nan, to kullun ƙara bajewa kake, kana jin daɗi, ka san ba wani abu da zai biyo baya na damuwa. Allah ka azurta mu, Allah ka azurta mu. Dan haka Allah subhanahu wataala ce mulkin duniya guda nawa yake? Ai wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Da zaka ga abin da ke can ranar kiyama a aljanna, wai da ka ga ni'ima ba irin ta duniya ba, wa mulkan kabira, da ka ga mulki mai girma wanda ba ma ka lissafa shi da na duniya. To Allah ka azurta mu da shi. To da haka Allah ya ce annabi ma yayi bushara ga waɗannan mu'minai wanda suke aikata ayyuka masu kyau, suna da sakamako kyakkyawa wajen Allah, shine aljanna. Kuma in sun shiga aljanna makithina fihi abada, Suna masu zama na dawwama a cikin ta har abada ba fita. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kuma Allah ya sauka mu Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'anin nan dan yayi gargaɗi ga waɗanda suke cewa wai Allah ya riƙi ɗa. Ya gaya musu ƙarya ne, Allah bai riƙi ɗa ba, shi kaɗai ne, la sharika lahu, lam yalid wa lam yulad wa lam yattakhiz waladan, kuma wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Ya gaya ma duniya, ya ja kunnan su su daina wannan maganar. Wa yunzila alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, domin ma lahum bihi min ilmin.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم.
Na'am.
إن يقولون إلا كذبا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce domin duk masu cewa Allah yana da ɗa ko Allah uku ne, malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi akan haka, ba su da wani littahi ko wata hujja da za su kawo wadda za ta tabbatar da lalle lalle ga hujja Allah na da ɗa, babu. Wala li'aba'i, ko iyayensu da suke takalidi da su cewa iyayensu sun ce Allah na da ɗa, su ma suka bi baya, to ko iyayen nasu ba su da wata hujja da za su iya kawo ta ilimi akan cewa Allah na da ɗa, babu. Ƙarya ce kawai, yanke ne kawai a ce Allah na da ɗa. Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, wata mummunar kalma ce wadda ta girmama a cikin ɓanna take fitowa daga bakunansu cewa Allah na da ɗa. Wannan mummunar kalma ce wadda girmanta ya kai inda ya kai, to ita ce ke fitowa daga bakunan masu cewa Allah na da ɗa. Wanda in sun ce Allah na da ɗa ɗin nan, Allah ya gaya mana irin bala'in da ke faruwa. Yana cewa ya kadu samatu wato ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda anda aulir rahmani walada. In aka ce Allah na da ɗa, sama sai ta kamar ta kyakkece ta faɗo, ƙasa sai ta ji kamar ta daddare ta zama ba ƙasa ba. Duwatsun nan da kake ganin an ce Allah da ɗaji suke kaman duk su faɗi su rididdige su zama gari. Saboda me? Saboda tashin hankali an da aulin rahamani walada, saboda kafirai sun ce Allah na da ɗa. Babban magana ce mai tada hankali, sama sai ta ji kamar ta ruguzo, ƙasa ka ji kamar ta daddare, duwatsu su ji kamar su dandake su zama gari, saboda muni da girman maganar cewa Allah na da ɗa. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Ba wani abu suke faɗi ba sai ƙarya, yanken ƙarya kawai suke su ce Allah na da ɗa. Me Allah zai ci da ɗa? Na'am.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allahu akbar. To nan kuma Allah yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake kwaɗayin ya ga mutane sun yi imani sun taho an bi hanya Allah. Kullum ba hanyar da bai bi dan ta jawo hankali dan a zo a yi imani da Allah, amma kullum kuma ƙara bujirewa ake, kullum ƙara abaucewa ake. Abun yana damin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya kai haƙuri ya Rasulullahi, fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. To zaka kashe kanka ne, zaka halakar da kanka ne ala atharihim, a bisa sa bayan su dan sun ƙi yin imani, dan sun juya baya sun ƙi yin imani. To kai kuma zaka bi bayan su da hallaka kanka ne ala athari, zaka hallaka da kanka ne ala atharihim, a bayan su, su sun juya baya sun ƙi yin imani, to zaka bi bayan su ne da hallaka kanka kai kuma? Ai ba za ka yi haka ba. Illa miyunu bi hadal hadisi, in dan ba su imani da wannan, wato asafan illa miyunu bi hadal hadisi, dan kana nuna bakin ciki da damuwa in ba su imani da wannan alqur'ani ba, in ba su imani da wannan alqur'ani ba. Alqur'ani ne sai su ce to kaji illa miyunu bi hadal hadisi, to qur'ani ne dai hadisi, ba wani hadisi sai qur'ani. Ba haka suke cewa ba, suna nan suna ta aiki. To alqur'ani hadisin ne nan, alqur'anin Allah ke nufi, to kuma hadisin annabin dai yana nan, hadisin annabin dai kuma yana nan a hadisin annabin kuma gaskiya ne. Muna jawo hankalinsu su ƙara bincike dai, su dawo su karɓi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma in mun ce a yadda da hadisan manzon Allah gaskiya ne, ba muna nihin kuma wanda suka saba ma alqur'ani ko masu cin mutuncin iyayen manzon Allah ba, wannan mu ma ba mu yadda da su ba. Kowa ya ruwaito su. Ba irin hadisan da ke cewa iyayen annabi na wuta ba, wannan ba ruwanmu da su. Ya ba ruwanmu da su, sun saba ma aya alqur'ani. Ba su ba kuma duk hadisin da ya saba ma aya alqur'ani karara ba ruwanmu da shi. Amma hadisi wanda yake nuna yadda za a bauta ma Allah, yadda ke nuna ga yadda manzo Allah ya yi abubuwa wanda za mu koya mu ci gaba da gudanar da addini, muna nan tare da su. Su ma ƙur'aniyun ‘yan uwanmu wanda suka samu tunanin su ba ruwansu da wani hadisi ko wani littafi sai ƙur'ani, to muna fata Allah ya ganar da su. Eh, tunda dai an yarda da alƙur'anin, ai an samu babban tushe ko? To a zo a yarda da sauran ma a haɗa, abin ya zai fi imanin zai fi kammaluwa daidai. Allah ya mana muwafaqa. Fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Inna ja'alna.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Mu mun sanya duk abin da ke bayan ƙasa ɗin nan kaman ado ne ga ƙasas. Kuma mun sanya su ne ba don kuma linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, dan mu jarraba mutane mu ga wane ne zai fi kyan aiki da kyauta, wane ne zai fi kyautata aiki, wane ne zai tsaya ya kyautata aiki ibadar shi da Allah, wane ne kuma kawar duniya za ta ɗebe shi ya watsar da aikin Allah. Muna jarraba mutane ne da kayan duniya da kawar duniya dan mu ga wane ne zai fi tsayawa ya kyautata aiki, wane ne kuma zai bi kawar duniya ya rabi da Allah da aikin Allah. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Wa inna laja'iluna ma 'alaiha, mu kuma za mu sanya abin da dukke bayan ƙasa ɗin nan na ado. Dama mun aje shi ne don ya zama jarrabawa, mu jarraba bayan mu ga waye zai tsaya ya kyautata aiki tsakanin shi da Allah, wane ne wannan kawar duniyar mai wucewa za ta yaudare shi ya rabu da Allah. To an gama jarrabawa, an ga mai bin Allah ya bi, mai kyautata aiki ya kyautata, wanda zai bi kawar duniya ya lalace ya biye ma shaidan ya bi. To ƙarshe dai ita duniyar nan wa inna la ja'iluna ma alaiha, za mu sanya duk abin da ke bayan ƙasa ɗin nan na duniya sa'idan, za mu mai da shi wani fili, filin ƙasa, tantagariyar ƙasa, juruzan ko sa'idan juruzan, wani fili ne juruzan wanda yake fako, ba tsiron komai a ciki, ba komai, ta zama fili. Wata ran Allah zai mai da ƙasa fayau ba komai. In duniya ta ƙare, za ka ga duniyar ta koma safsafan la tara fiha wajen wala amta. Duniya ta koma fetal, ba ice, ba gini, ba komai, duk wanda abu da ake takama da shi na duniya Allah ya tafiyar da shi. Dama Allah ya shirya abubuwa ne don jarrabawa, ya ga wa zai yi aiki mai kyau, wa zai biye ma duniya. To an ga wanda za su biye ma duniya sun biye mata sun tafi, wanda za su yi aiki mai kyau sun yi aiki mai kyau sun tafi, sun koma ga Allah. Yanzu duk an bar duniyar an koma can inda kowa zai je ya ga abin da ya aikata. Allah ka samu ga mai kyau. Wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza, za mu mai da shi fili kawai, tandarkin ƙasa wanda ba komai kan shi. An san fako ai ko? Fakon ƙasa, ta haka duniya za ta zama. Komai da aka yi akan ta Allah ya tafiyar da shi. An tattara kuma an koma lahira. Kowa ya ga abin da ya aikata. Allah ya sa mu ga mai kyau. To in Allah ya kai mu gobe ne za mu shiga cikin magana Ashabul Kahfi, dan ayar da ke gaba ita ce am hasibta anna Ashabul Kahfi. Za mu ji magana waliyan Allah na gaskiya wanda suka ba Allah kansu baki ɗaya, Allah kuma ya rungume su, Allah ya girmama su. Allah ka samu bi ka kuma ka ba mu girmamawa daga gare ka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani. Dukkan magabatanmu Allah ka yi masu gafara, mu kuma Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani. Allah ka sanya mu cikin bayinka da kake yantawa a cikin wannan wata mai albarka, ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ka sada mu da babbar darajar nan da kake ba da a wannan wata ta Lailatul Qadar, Allah ka azurta mu da ita. To jama'a kuma a yunkura, A yunkura, a motsa, a dage, kada dare ya yi mai ta bacci. Kada ku yi ta bacci iri na, ni bacci gare ni. A yunkura in dare a ta sallah, a ta karatun Alkur'ani, a ta addu'o'i, a ta nafiloli. Wannan shi ita ce goma ƙarshe wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kirdadan Lailatul Qadr a wannan dare zuwa ƙarshe. Kowa ya yunkura ya dage, kai ya biye min ya ta bacci iri na. Ni ma yanzu zan dan kokarta in dan riƙa yin bakin ƙoƙarin da na yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To akwai tambaya? Na gidauniya, masu gidauniya su zagaya. To ya kusa, mun kusa dai ma raba gidauniyar nan kowa ya huta. Amma muna buƙatar ƙarin tallafi saboda jin ana yi ɗin nan masu kawo marayu sun yi yawa. Gashi kuma abubuwan muna buƙatar dai masu ɗan hannu da ƙwari-ƙwari, muna buƙatar dai su ɗan tallafo da abubuwa masu ƙwari da Allah, ba ya an cewa na wani ba. To Allah ya biya buƙata. Mu je tambaya malam. Mutum yan bandi suka kama shi, ɓarayin daji, na. Eh, bai azumi a can? Eh, sai ya rama. A ba magana kafara. Ina aka fara sai wanda ya ba azumi da gangan shi ke ramuwa ya kafara. Amma wanda ya shiga hannun waɗannan masu kama mutanen nan suka tai da shi daji, wahala ta hana shi azumi, ai yadda Allah ya samu kai shi ramawa kawai zai yi. Sauran alhaki kuma duk yana kansu. Na'am. Eh. Eh. Ita ba ta da ya'ya kenan yanzu da tun sun girma kowa ya kama hidimar shi. To ai ba da su za a rake ake rabo ba ai ko. To ai wannan abu ne wazihi. Abu ne wazihi in dai mutum bai biye masakarci irin na mata ba. Ko ba haka ba? Wai mutum ne ke da mata biyu. Ita wannan babbar duk 'ya'yanta sun zama manya. Wasu ma mata duk sun yi aure. Wasu ma maza kuma wasu sun yi auren su ma ko wasu ma kuma duk sun kama hidimarsu. Ita ko wannan ɗaya ƙarama ce tana da yara ƙanana wajen guda 10. To shine ko in ya kawo wani abu ya za a raba? To ai to wannan ai shi yaro in ya riga ya girma ya zama ya kama hidimar shi ai ka hita haƙƙin shi ko? Wannan ko ƙananan yaya ai yanzu suke da buƙata a tallabe su. Saboda ita wannan uwa ta da 'ya'yanta ta sun girma a bata nata haƙƙin. Wannan kuma a bata haƙƙinta kuma a bata na 'ya'yanta. Ko ba haka ba? Yau ko ana ne a raba daidai? A wannan shirman mata ne wannan kuma. Shirme ne na mata wannan. Ba adalci ba ne wannan. To ko da kowace na da 'ya'ya, wannan na da 7, wannan na da 3. Sai a raba daidai? Wannan na da 10, wannan na da 5. Sai a raba daidai? Ai ana ba da kowa gwargwadon abin da, gwargwadon buƙatar shi, gwargwadon haƙƙin da za a ba shi ko? Yawwa, ya kamata a sa hankali kuma da lura. Na'am, ka a biye ma rigiman mata. Na'am. Juma'a. To, ai ba wani abu ba ne wannan. Wasu kaman suwa? A wani guri? Eh to, abin da dai mutane da sa ido suke. Ko ku ne sa'idawa ne? Ko ku ne sa'idawa? Wai idan liman ya shigo wajen sallar juma'a, wai sun ji idan na shigo nukan ce assalamu alaikum. To wasu gurare ya ji wasu limamai su ba su cewa. To ya kamata su riƙa cewa, rashin cewa ba wani laihi ba ne. Amma dai ya kamata a katar da mutane salamu alaikum. Kuma ya zo a fiƙihance ma malamai sun ce in liman ya shigo ya ce ma ya yi sallama kafin in ya hau minbari ya yi sallama. Akwai malamai sun ce ai wannan. Saboda haka wanda bai yin kuma ba ci akai ga laihin shi ba. Amma dai ya kamata ya riƙa yi. Eh. Na'am. Na'am. Bayan? Eh, su ba su samu juma'a ba. Matafiya ne? A to ai dama shi matahi wa ya kallafa mai juma'a.
Wai matahiya ne ya gani sun zo an yi sallar juma'a sai ba su samu ba kuma. Sai kuma za su yi sallar su ta azahar, sai ya ga sun yi raka'a biyu. To ai dama su raka'a biyu ne sallar su, dama ba ƙasar suke ba. Kana matahi in ka samu juma'a alhamdulillah sai kai raka'a biyu ta isan ma ga azahar ɗinka. In kuma ma baka samu juma'a ba ai dama raka'a biyu za ka yi. To sai ka zo kuma da ka yi yunkurin ka samu juma'ar kana halin tafiya kuma sai ka tadda an gama ta kucce ma, sai ka koma sunnar ka dama raka'a biyu ce ai ba matsala ba za ka ba za a ce kai raka'a huɗu. Mazaunin gida wanda ko ba juma'a ba zai huɗu shine in ya rasa juma'a zai yi huɗu ai. Yawa kuma shi abin da malamai suka ce wajen tafiya, in ka riga ka waye garin juma'a, gari ya waye, alfijir ya hudo, gari ya waye, ba kai tahiya ba, kuma za ka yi tahiyar da juma'a za ta kama ka cikin tahiya, to makaruhi ne ka tahi ɗin, ka bari an yi juma'a ko ai haka suka. Ya biya ma matar shi haji kuma sai ta rasu. Ko? Au shi ne ya rasu ya riga ya biya mata? A to ai wannan ba wata matsala. Ba sai ta tafi ba? Eh? Me ji ba eh? Kuɗin da ya biya a dawo da su ana ne su zama gado? Ai ya riga ya bata. Eh, dama ita ka'idar kyauta in mutum ya yi ta kan ya mutu, ya yi ta ba yadda ya yi ta sai ya mutu, in an riga an yi hauzi, Ai shi kenan ba a dawo da ita. Da dai ya yi alƙawarin zai biya mata ne amma bai riga ya biya ba, to wannan kuma sai a ce to ya haƙuri, Allah bai kaddara zai biya mata ba. Amma ya riga ya biya, an rubuta takardar rasu, kuɗi sun shiga hukuma alhazai, a ya riga ya bata, he kuma ya rasu, wannan hajjin ta karan da kam tahiyar ta yi. Allah sa ta je lahiya da lahiya, mu Allah sa mu je. Mu canza ta kaba. To yanzu mace in za ta tafi aikin hajji kuma tana ta kaba, sai ta kiyaye abubuwan da aka ce kar ta yi ta halin ta kaba, kar ta yi. Dama kuma in ta riga ta shiga cikin ihrami, ai da yawa abubuwan da aka ce kan mai harama yayi, mai takaban ma ba ta yi ko. Dama mai harama an ce kai ya shafa turare, kai ya shafa mai mai ƙanshi ko kai ya wanka da sabulu mai ƙanshi, kai ya sa kwalli. To dama mai takaba da ba ba ta yin wannan. Eh, ta yi yanzu kuma abu ce mai sauƙi, jirgi za a hau kawai an ta yi. Saboda haka ta tahi da takabarta, amma ta kiyaye abubuwan da aka ce ka a yi wajen takaba ɗin, kwalliya da sauran abubuwa. In dai hajjin ta farilla ce, amma in hajjin ta farilla ce bata taɓa yi ba, amma idan ta taɓa zuwa hajjin ta sauke farali, to ta haƙura ta gama takabar ba da Allah ya kai mu heti. In ta riga dama ta yi hajji ta sauke farali, to wannan na maimaitawa ne, nafila ne, to ta haƙura in ta gama ta gama baɗi sai ta ji. Yawwa, Allah ya mana muwafaka. Dan ita hajjin farilla ai kamar sallar farilla ce, in lokaci yayi ayi kawai. Yawwa. Na'am, ba matsala. Cewa ya wai tambaye shi, mace ce ta je aikin hajji, a wajen tsayuwar Arfa sai haila ta zo mata, ya ce tsayuwar arfarta ba za ta yi sallah ba, ba za ta shiga masallaci ba, sai tsayuwar arfarta a taho Muzdalifa da ita a kwana, masu sallah su ta sallar su ta baccinta. A gane ko? A taho wajen jifa, ta tsinto tsakoyinta ta je ta yi jifa. In aka dawo Mina, in masu ɗawafi na ifara za su tafi Makka, su tafi su yi ɗawafinsu da ifararsu, ita ce zamanta a Mina, ba ta sallah, ba ta shiga masallaci, amma za ta riƙa zuwa ta yi jifa, ba za yi jinin ba zai hana ta yi jifa ba. An gama zaman Mina ta dawo Makka, in Allah ya sa jinin radda jininta ya ɗauke, sai ta je ta yi ɗawaful ifada, ta yi sa'ayi, shi kenan ta gama hajjinta. An gane ku? To ba ma wai an je tsayuwar Arfa ba, je kama an je za a ɗaura harama, inda za a yi wanka a ɗaura harama a yi aikin hajjin, a tafi aikin hajjin. Kawai an je za a yi wankan ihrami a ɗaura harama, ita sai ga jini ya zo mata. Ba matsala. Sai wankanta na tsafta kawai. Ta yi ƙunzugu irin wanda mata ke yi in suna jini, ko ta sa always ake cewa? Eh, ta sa audugarta yadda jini ba zai ba ta matsala ba. Ta sa suturarta. In an zo ta yi niyya umra ce ko hajji, ta yi niyyar ta ai ta labbaika Allahumma labbaika tare da ita. Amma ba za ta yi sallah ba lokacin da ta ɗaura harama, ba za ta yi sallah ba, ba za ta shiga masallaci ba. Amma ta ɗaura niyyar umrarta ko hajjinta za ta yi, ta ɗaura harama a taho ai ta labbaika Allahumma da ita. A zo masauki a sauke kaya. In za a tafi wajen ɗawafi ta kwanciyar ta. Ku je ku yi ɗawafin ku, ku dawo, ku sauke umra ku, ku yi ɗawafi, ku yi sa'ayi, ku gama ku dawo, ita tana nan masauki. Radda jinin ta ya ɗauke, ita kuma sai ta je ta yi nata ɗawafin da sa'ayin, ta ma ta sauke. Zuwan jini a aikin hajji ko umra bai hana komai, bai hana ci gaba da aiki nike nufi, bai hana umra, bai hana hajji, amma kawai za a ci gaba duk da abubuwan da ake, sai dai ba za a riƙa shiga masallaci ba, za a yi sallah ba, za a yi dawafi ba yayin da jini ya ɗauke. Shine kawai bambanci. Amin amin. Alaikum salam. Magana sallah? Eh? Na'am. Ta nafila ko ta farilla? Mutum lahiyar shi lau, amma sai ya sallar farilla a zaune, to ba ta yi ba. A ba ta yi ba. Inda mutum lahiyar shi lau zai iya sallah a tsaye yadda duk mai lahiya ke yi, kuma ya yi a zaune, to sallar ba ta yi ba. Wannan shine amsar shi, ba ta yi ba kawai. Amma in nafila ce, Yana iya yin abin shi a zaune. Sai dai na ji mai ahalari ne ya ce da sauran fuka wai wala honin su ajalal qa'im. In yana da lahiya amma sai nafila a zaune, to yana da rabin ladan wanda ya a tsaye. Amma nafila ita ba matsala, amma sallar farilla kana iya miƙewa kai ruku'u kai sujada yadda kowa ke yi, kuma sai ka yi ta a zaune ba wani uzuri, to ba ta yi ba. Na'am. Na'am? Eh. Ba zai kai me ba? Abincin shi? A'a, ba za a iya fidda kai yanzu ba. Sai ya rage ko da idi ya rage kwana 2 ko ɗaya, ko daga dai kwana 3 ko 2 ko 1 in idi ya rage, to nan ne ake iya fidda kai. Amma yanzu lokacin yin fidda kai bai ba. Sai ka ce mutum na da ɗan sauran abincin shi ne, yana ganin ƙila kafin lokacin fidda kai ɗin wai ba zai kai ba. A to in har lokacin fidda kai yayi kuma ba ka da abin yi, ba shi kenan sai ta faɗi kanka ba. Ko? Amma idan mutum ya ta cin ta ƙare, ya zai yi? In abin ya ƙare bai kai lokacin fidda kai ba ya ƙare, ya zai daina cin abinci ne? Ya zai yi? Nema zai, to in dai zai nemo ya ci har ya rage, sai kuma ya nemo ya ci ya fidda kai ɗin. Ta hanyar da Allah ke bashi zai bashi ai, ya ci kuma ya fidda kai ɗin. Yawwa, kada a shantake a ce wai ai ba ni da shi. Fidda kai ai mutum bai fata ya yi talaucin da fidda kai za ta faɗi a kan shi. Allah ya raba mu da talaucin da zai sa a ce fidda kai ta faɗi a kan mutum. Allah ya kiyaye mu da shi.
Akwai wani ya yadda waya wajen alwala, tana wajen yan agaji.
To wani wanda ya san yayi alwala ya baro wayar shi ya laluba, ya tabbace gurin yan agaji ya ansa. In dai ya san yayi alwala ya bar wayar shi, to ya je ya faɗi kalar ta su bashi abin shi. Alhamdulillah, Allah ya mana muwafaqa. Malam, an ci lokaci da yawa.
Ya haƙuri. 23.
Sahur gobe alfijir zai fito da 23. Wai kan azumin nan ya ƙara kila mun koma da kwata.
Da sha wani abu, da 19.
Eh, to alhamdulillah. Allah ya mana muwafaqa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا, وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا, واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير, والموت راحة لنا من كل شر. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا يرضى.